Assalamu alaikum warahmatullah. Mun gani list doguwa ta 'yan siyasa wanda suke riƙe a cikin kaso aka sake su. To, maganganu sun taso na cewa an saki wa'innan, amma kuma macutan ƙasa ne. To, me zai biyo baya? Da farko dai, ni a tawa ganewa, wa'innan wanda aka sakin jiya, dama an sa su ne cikin kaso na sababin siyasa. Su ne suke kira da Turanci suke kiran su prisonnier politique. Wasunsu tun lokacin su Muhammadu Issoufou, wasunsu da aka yi juyin mulkin Bazoum aka kama su aka rihe. To, wata 20 da ya yi aka zo aka saki wa'innan mutanen. A gani na, sakin ɗan kaso saboda siyasa, wannan daman cikin tafiya dole a yi shi, tunda dama an riƙe su ne saboda siyasa. To amma idan mun diba listikin wanda aka kama nan, akwai mutane wanda a hannunsu akwai jinin 'yan Nijar. Akwai wanda da su ne aka yi corruption, aka ƙi sayan kayan yaƙi na sojawanmu, a sababin su sojawanmu suka mutu. Akwai wanda cikinsu su ne tun da aka fara hiddo arziki na man fetur namu na Nijar suka mai da abun kaman gado na uwayensu, suke abun da suka ga dama da shi. A cikinsu akwai wanda suka sai da ƙasan, wanda kullum suke wasa da siyasa kawai in tana gyara kansu sai su nuna kamar suna son Nijar, amma su kuma sun hi son cikinsu, sun hi son kansu. Akwai wanda suna da ka na mujirmanci na haƙƙin ƙasa, wanda wannan baya ɗaukan gafara, dole sai an bar shari'a ta yi aiki. To yanzu a nan shine wurin da CNSP suka sa kansu cikin matsala. 'Yan ƙasa ba su buƙatan komi ba kamar da a yi shari'a, a yi adalci. Kuma duk ƙasa, duk ƙasa, ko menene gyaran da ake so a yi, in dai ba a yi shari'a ba, to ƙasa babbar ta ginuwa. Yanzu tunanin da 'yan Nijar suke shine na cewa wa'annan mutanen duka duka walakancin da suka yi da arzikin ƙasa, sace-sace da corruption, sun ci banza an sake su, ko kuma za su dawo? A nan tambaya ta zo ga justice tamu ta Nijar. General Tchiani cikin discours kin shi le 26 mars ya ce shi ya ba justice umarni su yi aikinsu don a hiddo duka haƙƙin ɗan ƙasa da haƙƙin ƙasa. To justice kinmu tana da niyyar ta yi aiki, kuma maganar General Tchiani nan da gaske da gaske zai bar su? A nan shine tambaya ga shugabanninmu na ƙasa. 'Yan ƙasarmu na Nijar yau sun san haƙƙinsu. 'Yan ƙasar Nijar sun gaji da kallon hukuma tana yin abun da ta ga dama. 'Yan Nijar sun gaji da cewa kawai wasu catégorie ne, wasu mutane ne wanda suke cuɗa harkar Nijar da kansu, su zalunci 'yan ƙasa, amma su rufa ma junansu asiri. To 'yan Nijar yau in dai aka yi gaban nan suka gani cewa wa'innan mutanen da aka saki kuma an dawo ana cuɗawa da su cikin harkar Nijar, wala Nigerian za su hito su yi zanga-zanga har ma contre kin CNSP kin da kanta. Tunda CNSP an musu soutien ne don gyaran ƙasa, CNSP an musu soutien ne don za su kawo adalci da shari'a da bunƙasa arzikin ƙasa. Idan CNSP ba su riƙe wannan amanan da suka ɗauke ta da kansu ba, to 'yan ƙasa hito musu za su yi. Yau 'yan Nijar ya gaji, baya wani tsoron wai ya jira a ce mushi a mushi barazana, lokacin nan ya huce. General Tchiani, muna goyon bayan sakin wa'innan sojawan da sakin wa'innan civil kin wanda aka sake su don siyasa. Amma a cikinsu akwai mutane wanda akwai jini da haƙƙin 'yan Nijar da haƙƙin Nijar a wuyansu. Shari'a ya kamata a kirawo su daga baya a yi shari'a. Shari'a in ta zo, in kaso ne kaso ne, in kuɗin ƙasa za su dawo kuɗin ƙasa, in ma menene hukuncin, shari'a ta yi aikinta, sai a gani idan lokacin nan za a yi yin afuwa ko kuma menene za a yi. Babu shari'a babu ƙasa. Na cewa kuma an sake su ne bisa recommandation kin Assise nationale. To komai mu yi magana a bisa recommandation na Assise nationale, ita ce takarda hukuma ta ce, ita ce sharat, ita ce kundin tahiya. Cikin recommandation na Assise nationale sun ce a yi bincike harkan uranium gate, MDN gate, harkan jiragen ƙasa, harkan train da aka zo aka hidda kuɗi da yawa, harkan General Bare Mai Nasara, harkokin da yawa na shari'a wanda ya kamata a yi. A cikin wa'innan mutanen akwai wanda su ne bisa tarkin wa'innan dosiyakin. To muna fatan shari'an nan ta ƙara hitawa ta yi aiki. An saki mutane daga siyasa sun hito, alhamdulillah, ba matsala ba ne, muna fatan alheri ne. Amma CNSP, in kuna so 'yan Niger Su ƙara bibiyar ku, a sa shari'a ta yi aikin shari'a. Muna kiran minister na justice, muna kiran president na Cour d'État, muna kiran duka magistrat namu na Niger. Idan ba kuma 'yan Niger shari'a ba, to wallahi escadrille koma ta za a yi. Kuma in an koma escadrille, sai an ciccire duka mutanen da ba su gyara ƙasa, sai an yi shari'a. Ba za a iya tahiya ba a ƙasa na cewa kawai hukuma ce da 'yan siyasa, ko sojawan ne ko 'yan demokarasiya ne, kawai mutane da suke kare kansu. Talaka yana yunwa, talaka bashi da karatu, talaka bashi da likita, talaka bashi da hanyoyi na zarganiya, talaka bashi da wutar lantarki. Harkan communication kinan wanda yau duniya da ita ce ake komi, babu ita, talaka a manta da shi. 'Yan siyasa suna ruha ma kansu asiri. Dan Niger ba zai taɓa shiru a bisa wannan ba. Mun gaya muku CNSP, kuma muna fatan maganan nan za a aiki da ita, a yi shari'a, a yi adalci, tunda Niger ta mu ce mu 'yan ƙasa, ba ta wasu mutane ba ce na 'yan siyasa ko kuma wasu 'yan sojawa da suke bisa. Muna jinjina muku, muna ƙara soutenir kin CNSP, amma kuma dole a yi shari'a a cikin ƙasa, dole a yi adalci ga duka-duka miliyan 26 namu na Niger. Allah ya samu dace.